Wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani babban birni mai suna Madinatul Haswar a cikin daular Larabawa. Birnin Madinatul Haswar ya bunƙasa a kan ƙarfin arziki, girman ƙasa, ƙarfin mayaƙa da yawan al'umma. Sarkin da ke mulkin birnin Madinatul Haswar ya kasance adali, mai tausayi da jin ƙan talakawa, ana kiransa da suna Hisham ibn Ubaida. Sarki Hisham yana da matar aure guda ɗaya jal mai suna Shamilat, wadda ta kasance ‘yar wani babban sarki mai mulkin wata ƙasa da ake kira da Hushush. Ana kiran wannan sarki da Sahibul Hilayat. Sai da Sarki Hisham ya auri Shamilat da shekaru 11 sannan Allah ya albarkace su da samun juna biyu. Nan fa Sarki Hisham da Shamilat suka cika da tsananin farin ciki, domin a duniya ba su da wani buri wanda ya fi ganin sun sami haihuwa, saboda a shekarun baya babu abin da ba su yi ba domin su sami haihuwar, amma abun ya gagara. Lokacin da mahaifin Shamilat ya samu labarin cewa ‘yarsa ta sami juna biyu, sai ya kamu da tsananin farin ciki fiye da ita kanta Shamilat ɗin da mijinta, saboda shi kuma ba shi da burin da ya fi ya ga jikansa kafin ajali ya riske shi. Kasancewar tsufa ya riske shi, a koyaushe ta Allah za ta iya kasancewa. Bisa wannan dalili ne Sarki Sahibul Hilal ya tashi manzanni da dukiya mai yawa, ya aiko su zuwa ga Sarki Hisham, ya ce ga wannan a yi rainon ciki, kuma idan haihuwa ta zo daf, yana son Shamilat ta je gida ta haihu. Yayin da wannan saƙo ya isa ga Sarki Hisham, sai hankalinsa ya ɗugunzuma, domin ba ya son ya rabu da matarsa daidai da daƙiƙa ɗaya, amma kuma yana matuƙar jin nauyin surukin nasa, don haka sai ya amince da hakan. Ita kuwa Shamilat sai ta kamu da matuƙar farin ciki, saboda a rayuwarta babu abin da take so sama da ta kasance tare da mahaifinta a koyaushe, saboda ita kaɗai ce ‘yarsa a duniya. Sarki Hisham yana da ɗan uwa Yarima Zamaru, wanda ya kasance azzalumi kuma mara imani, mai tsananin son duniya. Uwa ɗaya uba ɗaya suke da shi da Hisham. A zahiri Yarima Zamaru yana nuna cewa yana matuƙar ƙaunar ɗan uwansa Sarki Hisham, amma a ƙarƙashin zuciyarsa babu abin da ya tsana sama da shi. Ba wani abu ba ne ya haddasa wannan gaba a tsakaninsu face kawai hassada da ƙyashi da kuma tsananin son karagar mulki. Tun mahaifin Sarki Hisham na raye ya furta cewa Hisham ne zai gaje shi. Daga wannan lokaci ne Yarima Zamaru ya ji ya tsani ɗan uwansa Sarki Hisham, ya fara tunanin hanyar da zai bi ya kawar da shi daga doron ƙasa. Sau bakwai Yarima Zamaru yana bayar da kwangilar a kashe Hisham, amma yana kuɓuta, kasancewarsa sadauki mai dakawa maza gumba a hannu. Lokacin da Yarima Zamaru ya ga ya kasa ganin bayan Sarki Hisham, sai ya zuba ido zuwa lokacin da tsufa za su riske shi har ya yi halinsa, saboda ya tabbatar da cewa in dai babu Sarki Hisham dole shi ne zai hau karagar mulki. Ana cikin wannan hali ne na jiran lokaci, kwatsam sai Shamilat ta samu juna biyu. Al'amarin da ya ƙara tsugunzuma hankalin Yarima Zamaru kenan, saboda ya san cewa idan matar Hisham ta haihu to fa sarauta ta ƙara yi masa nisa. A ranar da Zamaru ya sami labarin cewa Shamilat ta samu juna biyu, sai ya kasa zaune ya kasa tsaye, har dare ya raba bai rintsa ba. Babban abin da ya ƙara jefa shi cikin baƙin ciki shi ne, shi ma matarsa ba ta taɓa haihuwan ba, don haka duk ranar da ya mutu shi kenan ba shi da magajin mulki. Cikin tsakar dare Yarima Zamaru na kai kawo a cikin turakarsa ya kasa barci, sai matarsa Sarima ta farka daga bacci, ko da ta gan shi a tsaye.
Yana kai kawo sai ta dube shi cikin tsananin damuwa. Ta miƙe da sauri ta sha gabansa tana mai riƙe kafaɗunsa. Ta ce, "Ya kai mijina, menene ya tayar maka da hankali a yau har ka kasa bacci?" Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Zamaru ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ba ki da labarin cewa matar sarki ta samu juna biyu ne?" Sarina ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Haba mai gida, yanzu akan haka ne ka tayar da hankalinka har ka kasa bacci ko ka kasa bacci?" Ko da jin haka sai Zamaru ya rufe Sarina da faɗa yana cewa, "Ba ta da hankali, ba ta da kishin rayuwarta." Sarina ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ka kwantar da hankalinka mijina, ina so ka sani cewa ni na san abin da baka sani ba. Idan har kana so ka san abin da na sani yanzu, ka tashi mu tafi zuwa can bayan gari wajen wani baƙon boka da ya zo." Cikin alamun karayar zuciya, Yarima Zamaru ya dubi Sarina ya ce, "Ke, ni fa na gaji da maganganun bokayen nan, tunda an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa, kuma na gaji da gafararsa har yanzu ban ga ƙaho ba." Ta yi murmushi ta ce, "Ai ko bokaye suna suka tara, wannan bokan ya wuce yadda duk kake tsammani. Duk wani bayani da zan yi maka ba za ka gamsu ba, don haka gani ya kori ji. Kawai ka zo mu je wajensa yanzu a cikin wannan daren cikin sirri." Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya cika da farin ciki, kawai sai ya miƙe zumbur ya kama shiri ya yi ɓadda kama. Ita ma Sarina ya sa ta ɓatar da kamanninta, sannan suka yi hawa suka fice daga cikin birnin Madinatul Haswar a sirrance ba tare da kowa ya shaida su ba. Sai da suka yi tafiyar kusan rabin sa'a sannan suka iso gaban wani ƙaton dutse wanda a kansa akwai wata 'yar ƙaramar bukka. Abin da ya ɗaure wa Yarima Zamaru kai shine ganin matattakalar bene a kan dutsen, tamkar sassaƙe dutsen aka yi aka samar da ita. Shi dai Zamaru ya san wannan dutse sama da shekaru 30 baya, amma bai taɓa ganin wannan matattakala a jikinsa ba. Tabbas wannan matattakala aikin aljanu ne ba na mutum ba. Abin da Zamaru ya ayyana kenan a cikin zuciyarsa. Bayan Zamaru da Sarina sun tsaida dokunansu a gaban dutsen sun sauka, sai suka ɗaure dawakan nasu a jikin wata bishiya. Sannan suka taka wannan matattakala suka hau kan dutsen. Suna isa gaban wannan bukka sai suka ga bokan tsulum ya bayyana a gabansu yana kyakkyata dariya. Al'amarin da ya ɗan razana Yarima Zamaru kenan, ya ɗan ja baya kaɗan. Shi dai wannan boka ya kasance dogon mutum garjeje mai ƙirar mutanen farko, jikinsa gaba ɗaya a murɗe yake, alamar ƙarfi ta bayyana ƙarara a tare da shi. Yana da ‘yar faffaɗar fuska kyakkyawa cike da ƙasumba da gajeren gemu, babu riga a jikinsa face wata fatar da wacce ya yafa ta bisa ƙirjinsa ta zagayo zuwa bayansa, daga cikinsa zuwa gwiwowinsa a rufe suke da bante irin na fatar damisar da ya yafa, kuma takalmin da ke ƙafarsa ma an yi shi ne da wannan fatar damisa. Gaba ɗayan damatsansa na hagu da na dama a cike suke da gurayen tsafi. Tabbas wannan boka yana da kwarjini da cika ido. Kai da ganinsa ka san cewa murucin kan dutse ne, wato bai fito ba sai da ya shirya. Bokan ya dubi Yarima Zamaru ya yi murmushi ya ce, "Kada ka ji tsoro ya shugabana, ni mai taimako ne a gare ka, ko in ce za mu yi wa juna taimako. Ku biyo ni zuwa cikin bukkata mu zauna domin mu tattauna sosai." Ko da gama faɗin haka sai bokan ya juya ya shiga cikin bukkar nan take. Yarima Zamaru da Sarina suka bi shi a baya ba tare da fargabar komai ba. Da shigarsu cikin bukkar sai Yarima Zamaru ya sake cika da tsananin mamaki, domin kansa ne ma ya kusan juyewa, saboda ya tsinci kansa ne a cikin wata makekiyar fada wacce ta ƙawatu ainun.
Ninkin fadar Sarki Hisham sau uku. Waɗansu kuyangin aljanu suna ta hidima da kai kawo. Bokan ya ci gaba da tafiya a tsakiyar fadar. Ya nufi inda karagar mulki take. Su Zamaru ne biye da shi, amma ba su isa inda karagar mulki take ba sai da suka yi taku 140. Da zuwa sai bokan ya zauna a kan karagar mulki. Yarima Zamaru da Sarina kuwa sai kuyangin aljanun suka kama hannayensu suka kai su zuwa kan waɗansu kujeru da ke daf da karagar mulkin suka zaunar da su. Nan da nan aka kawo Yarima Zamaru da Sarina ruwan inabi a cikin tambulan na zinare da kofuna suka fara jiƙa maƙoshinsu. A sannan ne bokan ya dubi Yarima Zamaru a karo na biyu ya ce, "Lale maraba da Yarima Zamaru ɗan uwan Hisham, sarkin gobe." Ko da jin wannan batu Zamaru ya nutsu sosai. Bokan ya ci gaba da bayani yana mai cewa, "Ka kwantar da hankalinka ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa matarka ta zo nan kafin kai, kuma mu ne muka ce ta kawo ka. Mun san duk abin da ke damunka da kuma burin da ke zuciyarka. Tabbas mu ne za mu magance maka dukkan matsalarka, muddin mu ma za ka bi umarninmu. Shin ka amince da wannan sharaɗi?" Jama'a, ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin shin Yarima Zamaru zai amince da wannan sharaɗi ko kuwa. Muna godiya. Ku danna subscribe a wannan channel ɗin nawa mai suna Gaskiya Ɗaya Ce TV domin samun shirye-shirye da Hausa novels masu daɗi, masu banƙaye, masu kuma ƙayatarwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.